Da a ce Hauwa Waraka za ta aure ni. Wallahi tallahi da gudu zan yi aure.
Hauwa Waraka?
Yi wallahi. Saboda ina ra'ayinta kuma ni fans ɗinta ne kuma fina-finanta suna burge ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau ga ni ga Malam Na Ta'ala mai 60.
10 ba?
An ƙara ɗayan ne?
An ƙara.
To sunana Abdul Gai, ko za mu iya sanin sunanka?
Eh to sunana kowa ya san sunana Alhaji Mato Yakubu, wanda ake kira Malam Na Ta'ala a Kano, kuma ina da suna tun na da wanda ake cewa na Kunduba a shekarun baya. Da na zo Arewa 24 kuma nake wannan shiri na Daɗin Kowa, shine ake kira na Malam Na Ta'ala. Amma yanzu ka zo Kano wanda duk suka sani za ka ce na Kunduba, to tsohon sani kenan.
Ok. Kai ɗan wane garin ne?
Ni gari ko jiha? Ka san gari daban jiha daban.
Eh to gari jiha. Kai ɗan jiha ne.
Eh to ni akwai garin da ake kira ƙaramar hukumar Potiskum da take jihar Yobe.
Potiskum
To ni ɗan can ne.
Kuma mazaunin Kano.
Kano ba? Eh, mazaunin Kano kuma Kano wajen neman abinci a nan muke sana'o'i tare da ku muke gwagwarmaya.
Haka ne. Iyali fa, matan Kano?
Eh ni ka kwakwata har yau. To mata na biyu, ƙara mun ɗaya kun a Kano.
A to ai akwai wanda suke kawo hari. A duba ma a ciki sai a.
To ai ka san mu masu ƙananan ƙarfin nan.
Ai.
Ka san su ma zai sun fi so a ce honorable. In ba ce honorable ba.
Tunda ka auri biyu ma ai za ka iya auren huɗu ma.
Eh wannan kuma gaskiya ne.
Ka gani, balantana ai akwai masu ƙananan ƙarfi.
Eh gaskiya ne, gaskiya ne, za a samu daidan mu.
To yanzu a cikin 'yan matan Kano za ka iya auren?
My name is Motherfucker.
Me zai hana? Kana sana'a da mutum kuma aure zo ka ce ba za ka aure shi ba, ai baka masa adalci ba. Ai ya kamata mu dinga auren su.
Gaskiya ne. Eh.
‘Ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, yayunmu ne. Allah ya haɗa mu da su sana'a waje ɗaya, kuma abin da nake so ka gane, idan babu matan nan mu harkar ba za ta yi ba, mu in babu mu su ma ba za su yi ba.
Gaskiya ne.
Yawa to dole ya zama wajibi ne inda irin hali irin nawa ne da actor da producer da director tun light na continuity cameraman, ya kamata a ce kowa yana da mace 'yar Kannywood.
Dole ne ma.
A'a ba dole ba, an dai da son samu shawara na bayar. Yawwa, amma sai ka ga muna ta aiki da su, amma sai daga wani garin a zo a aure su, mu kuma muna tare da su.
Yaushe ka fara? Zai aure su. Wallahi bai dai kamata ba.
To ka gani ai ya kamata yanzu ka gani yanzu ni yanzu a yanda nake nan ni yanzu ka ga da a ce Hauwa Waraka za ta aure ni. Wallahi tallahi da gudu zan je aure ta.
Hauwa Waraka?
Yi wallahi. Saboda ina ra'ayinta kuma ni fans ɗinta ne kuma fina-finanta suna burge ni. Wallahi Allah.
To shekarar ka nawa kana Kano?
Ai yanzu dai a harkar nan na kai shekara 29. Kwarai kuwa.
Ka ce ka ɗan tsufa.
A'a to ai dama ba na yau bane.
Wani fim ɗin ka fara yi?
Eh to fim ɗin da na fara yi shine fim ɗina na farko wanda muka yi da marigayi Rabilu Musa Ibro. Ana kiran fim ɗin Ƙarshen Munafiki.
Shi ka fara yi.
Shi na fara yi fim ɗina a duniya kenan.
Eh.
Ƙarshen Munafiki.
To sai tambaya na gaba, irin yanzu misali idan aka baka takarar irin kamar ciyaman ko ɗan majalisa, za ka iya karɓa ka daina?
Eh to lallai ka yi tambaya mai nauyi, to ya danganta.
Eh.
Su mutanen da suka min tayin kujerar su za su tsaya mun, sannan kuma ko da za
Eh. A duk wanda ya matan kujera ai zai tsaya ma.
Yawwa to amma duk da haka sai ka duba ya mu'amalar ka take da mutanen su constituency ɗinka.
Eh.
Wato mazaɓarka.
Mazaɓar lafiya.
Kana mu'amala da mutane mai kyau, Kana zaune da mutane lafiya, in an yi mutuwa kana zuwa musu, idan za su ɗaura aure kana zuwa musu, wani abu na ibtila'i ya samu mutane kana zuwa a yi jaje da kai, in abun farin ciki ya samu kana zuwa a yi jaje da kai. Ai ba haka kawai don an baka kuɗi ka tsaya takara kana tinƙaho an tsaya maka ba, a'a yaya mu'amalar ka a garin ku. Yanzu za ka duba akwai ciyaman ɗin da bai isa ya je garin su ba sai weekend, akwai ɗan majalisa da bai isa ya je garin su ba sai weekend, akwai duk gasu nan za ka suna ɓuya. Amma in kana da halaka da mutane mai kyau to ba za ka ji tsoron mutane ba. Yanzu in kai for example zan ma a kaina, yanzu wani zai ganka a fili, malam Na Ta'ala tsaya tsaya mu ɗau hoto, ai ba wai wani abu ka fi shi ba, ko ba gane ba, ɗaukaka ce da Allah ya maka yake kallon ka, shi kawai buƙatar sa ku yi hoto. To a lokacin in ka ƙi ai ka ga ba kamar adalci ba. To ya kamata ka zama mu'amalar ka da mutane tana da ƙarfi, to duk lokacin da buƙatar ka ta zo su kuma za su tsaya maka.
Gaskiya ne. A ina aka samu mai 69 kuma ya ka ce ka cike ma yanzu?
To wannan ka san shiri ne na barkwanci da muke a Arewa 24.
Eh.
Ka san shi Malam Na Ta'ala tashar Arewa 24 marubutan labaran Daɗin Kowa, duk wanda ka ga Daɗin Kowa ba shi yawa kansa suna ba, su suke ɗora maka suna.
Eh. Eh.
To ni su suka bani suna Malam Na Ta'ala.
Na Ta'ala.
To a lokacin da muke zafin rigima da wani Malam Hassan, shi abokin rigima ta ne a Daɗin Kowa.
Eh. Eh.
To akwai lokacin da aka yi episode kamar kusan 10 ba a nuno ni ba.
Eh.
To.
To episode na 11 sai aka nuno ni. To da na zo sai zo shi Malam Hassan irin rigima ta haɗa mu. Sai na ce to ai lokacin da nake da 61 ma baka yi rigima da ni ba, balle yanzu da na tafi makaranta na ƙaro ilimi na zama mai 69. To daga nan sai sunan ya bi ni. Yawa.
Su kuma goman fa?
Yawa, to goman kuma an sake daɗewa ba a nuno ni ba. Da aka sake nuno ni shi kuma sai Alhaji Buba ya zo. Malam na ta'ala mai 69, sai na ce a kai ka cinye ɗayan. Ai sai ka ce mai 10. Sai na ce masa izu 600 ai ba wasa bane. To daga nan sai sunan ya bi ni. To dama duk abin da zaka yi, zaka yi abin da zaka burge mai kallon ka, ka kirkiro wani abu. Bayan director ya ce ga abin da yake so, marubuci ya kawo, to kai ma basira ka sai ka creating wani abu wanda zai burge dan kallo. To kaji ni na sa kaina.
Kuma dai 60 akwai ta ɗin dai.
A ni ba jahili bane kuma ni ba malami bane. Yawwa, karatu na Alqur'ani na yi shi daidai gwargwado.
Gaskiya ne.
Na yi shi kuma kai da gani na kaga zubin gardawa. Kuma da gani na kaga mutum ne bawan Allah, kuma irin rawar da nake taka ka san idan ba wanda ya karatu na addini ba ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, to amma mu ba mu ce malamai bane, amma muna da karatu daidai gwargwado, alhamdulillah.
Amma dai
Iyayenmu sun samu karatun allo kuma mun yi.
Shikenan, na gode sosai.
Ni ne na godiya. To yanzu ai baka ce magana auren mu da Hawa Waraka me zaka bayar?
Na manta magana yanzu ka ce in Hauwa Waraka ta ce za ta aure ka, za ka yadda? So yanzu wane saƙo ya kamata a tura mata?
Zan da gudu ma. Ina mata fatan alkhairi. Kuma Allah ubangiji ya sa ko bata auri Malam na ta'ala ba, Allah ya bata miji mafi alkhairi a rayuwarta.
Idan kuma sauran matan na gida suka je?
A'a, to ai sun san abokiyar sana'a ce.
A to ai aure kuma in ka san ita mata suna da kishi.
To ba ka jin marigayin nan Sa'adu Bori a wata waƙa sa ya ce zama da kishiya tilas ne ba dan uwar gida na so ba.
Haka
Ni na tashi na ga baba ubana da mata huɗu. To saboda haka ni ma zan yi huɗu.
Su jira jiran zuwan biyun kenan.
A dole ne. Yawwa, wannan shikenan.
To ke an ta Hauwa Waraka sai ke shirya malam dai in baki wasa ba wallahi.
Za ta zama yar yau ba zan yi wuf da ita kuma za ka tsaya mu.
A ina dai gefe ba ruwana.